Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da yaushe ke nake san gani, soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Ko da yaushe kai nake son gani, soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sa'an nan sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan sabon shirin mai farin jini, shiri ɗaya tilo da yake zuwan muku daga wannan tasha ta White Blood Multimedia, shi ne shirin Labarina. Shirin da har kullum yake zuwar muku da labarurruka kala-kala daban-daban waɗanda suka shafi matsaloli na soyayya, musamman wanda suka shafi rayuwarku ta yau da kullum. Tare da ni, Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallar, da fatan za ku biyo mu sannu a hankali don jin yau shirin da wani labari ya zo muku. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari a karanto muku saƙonnin da kuka aiko.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Murtala Kunya, inda ya ce rayuwa kenan, Allah ya baka lafiya, ka ci gaba da yi musu addu'a kawai, akan Allah ya shirya su, don addu'ar iyaye tana matuƙar tasiri akan 'ya'yansu, kai kuma ka ci gaba da istighfari, Allah mai afuwa ne akan komai. Nana Idi ta ce masha Allah, Allah ya kyauta, ka ci gaba da yi musu addu'a, insha Allah zai yaye musu halin da suke ciki, kai ko ka yi ta istighfari, Allah ya baka lafiya. Asma Sa'id ta ce Allah sarki, annabi ya yi gaskiya, duk wanda ya yi zina da ‘yar wani to sai an yi da ‘yarsa, Allah ya baka lafiya, ya sa nadamar da kai ta zama alkhairi. Jamila Matsud ta ce Allahu Akbar, Allah ya kawo maka mafita, Allah ya baka lafiya, dara ta ci gida in ji Hausawa. Lallai dama dai an ce abin da ka shuka to fa shi zaka girba. A gaskiya abin da ka aikata bai dace ba, amma ai babu abin da ya gagara Allah, sai ka yi ta roƙonsa kuma ka tuba a gare shi, in Allah ya yarda komai zai daidaita. Wannan sako ya fito daga Zainab Haruna. Hadiza Yakubu ta ce Allah sarki rayuwa, Allah ya shirye su, kai kuma Allah ya baka lafiya alfarmar Annabi Muhammad. Firdausu Sule ta ce ina muku fatan alkhairi, gaskiya abin da kai bai kamata ba, dama haka ne rayuwar, ita dama duniya haka take, kama tudinu tudan, dukan abin da ka yi wa 'ya'yan wani to sai an yi wa naka, ka nemi yafiyar matarka domin ita ma ka shiga haƙƙinta. Allah ya shirye mu gabaki ɗayanmu ya sa mu dace, amin summa amin. Kuma ka ci gaba da addu'a da istighfari. Allah ya sa mu dace, ina muku fatan alkhairi, bisalam. Rafi'a ta ce, to Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya. Wannan shi ake kira abin da ka shuka shi za ka girba. Gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara basira. Fatima Ummi Abdallah ta ce, wannan ai shi ake cewa idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Gaskiya dai abin babu daɗi, Ubangiji Allah ya baka lafiya. Kuma yanda ka shiryu su ma 'ya'yan naka Allah ya shirya maka su. Sai maganar mai budurwa, gaskiya shi ya kamata ya dinga bata kulawa. Bashariya Maman Nana ta ce salam, ina muku fatan alkhairi. Tab, Allah ya shirya maka su. Kuma ka ci gaba da istighfari da addu'ar Allah ya shirye su. Allah ya baka lafiya ya kuma yafe maka zunubanka. Khadija Zango cewa ta yi la haula wala quwwata illa billah. Mu ji tsoron Allah. Yanzu sakayya tun daga duniya ake yin ta, Allah ya sa mu dace. Umma Atiku ta ce salam, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci da ƙauna. Zainab Muhammad Ali da Nafisa Garba da kuma Aisha Ibrahim sai Hadiza Yusuf da kuma Safa Abdulaziz, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi ga wannan shirin da kuma mai gabatar da shirin. Abdul, gare ka.
Mai sauraro, barkanmu da dawowa. A yau ma, ni ɗin daidai na ƙara dawowa da wani sabon labarin. Ka shirya ko baka shirya ba? Idan baka shirya ba, ko kana tsaye, ko ma ka zauna. Idan kuma kana zaune, to ƙara nutsuwa, domin yau ma fa sambaɗeɗen labari ne. Kana ji? Idan ma baka ji ba, ka ƙara sautinka, ni dai ba ruwana. Idan baka ji ba, to kaga ta ina ma za ka iya ba mu shawara. Amma mu fatanmu har kullum ya kasance kuna tare da mu, kuna sauraron mu. Kuma kar ku manta za ku iya fa aiko mana da labarurrukan ku daga gare ku, naku na kanku wanda ya faru a kan kanku ta hanyar wannan namba da kuka kasance kuna yawan jinta daga bakina, wanda na san da yawan kuma yanzu na san da yawan ku kun haddace ta. Amma fa duk da haka, ni ma ina jin bari in ɗan gwada muku da ka in gani. 09028.
24 41 11. Bari in ƙara maimaita muku: 090 28 24 41 11. Ya sun ba haddacewa ne ba, karanto muku ne. An gaya muku kaina ɗan ƙarami ne ina gaya muku. Gwara ku dai na san hafizai ne ko ta ɓangaren Ƙur'ani. Masu sauraro, kafin mu kawo muku labarinmu na yau, bara mu ɗan yi wani tsokaci a kan kanmu. Wani ɗan abu na hanga na ga kamar akwai ɗan matsala kaɗan a yanayin tarayyarmu da muke yi ta soyayya tsakaninmu a wannan lokaci. Za ka ga mutum ku ta soyayya da shi tsawon sama da shekara 2 ko 3, wai amma duka fa wai ta hanyar waya ce. Idan kuka lura da yawa cikin labarukan da muka kawo muku, ya fi afkuwa ne akan majority an fi yi ta chatting ko ta waya, sai daga baya a haɗu. Wanda kai da kanka in ka fahimci cewa kai da kanka aka nuna maka wannan abin ko ka ya faru a kanka, kai ka san cewa abu ne ma wanda kai a kanka ka san bai dace ba. Wanda idan ka fiye bibiyar hakan ma sai ka ga abin dole ƙarshe shi yake jawo matsala, ko da an yi auren ko kuma ana taron ma a lokacin da ake soyayya. Saboda a lokacin da ake yi ba a haɗu da juna ba, an yi ƙarairayi kala daban-daban. Ni a zatona ka haɗu da ni ta hanyar waya ko waye ko ta ina ne ma, kawai mafita ka zo inda nake mu ga juna, manya su shiga tsakani, to wannan ina ganin shi ne mafita mafi farko. Saboda majority in ka duba labarurrukan da suke ta zuwan mana, suke ta zuwan mana, duk sun fi shafar wannan abubuwan. Na sani kai ma ƙila ka taɓa yi, ni ma fa na taɓa yi fa. Ya sun ba zan cire kaina ba. Na taɓa yi, amma daga baya na gane gaskiya. Don in gaya muku, na sha sambaɗa. Ko kun san wani abu da ya faru? Na gaya maka aka ringa turo min wani hoto masu kyau da kayan Fulani da gashi yalalash ko yamalash ake cewa. Haka aka turo min shi, amma ina gaya muku da na je na ganta, wayyo Allah. Billahi lazi na zaci mai kawo mana daddawa ce a gidanmu. Wayyo Allah. Kai ka ganta kuwa? To dan Allah da Annabi yanzu irin wannan ƙarya ta ina? In aka ci gaba da haka ai sai ta samun matsaloli da yawa. Kin ga sai maybe to da Allah da Annabi da a ce ana yin aure ba a ga juna ba, da an kai da yawa yanzu. Wallahi da an kawo maka mai kama da aljanan layin ku. A ga kila in an haɗe normal ai. A ga kila sai dai mu ringa ganin ana haifo mutanen irin na gabas da gari. Yan can haka hakan nan ba zan fa faɗi sunan garin ba, ya san kada ku kama ni. Ko maybe ma 'yan garin ku ne, amma dai na san kun gane su. Yau masu sauraro, ina muka kwana? Gani ga ku, sai in ce mu tsinduma cikin labarin.
A koda yaushe ke nake ta san gani, da inda babu ke waje to babu ni. A zuciyarki bani so a kada ni, rashin ki kin ga dole zai wahala da ni. Idan na ganki duk cuta kin mata magani.
Ni dai sunana Nafisat, ‘yar asalin garin Abuja. Labarina, wata rana ina kwance kimanin ƙarfe 8 na dare, sai na ji wayata ta yi ƙara, alamun saƙo ya shigo. Haka na ɗauka ina dubawa, sai na yi tozali da wani saƙo wanda ko kaɗan ban san wanda ya turo min shi ba. Ma'ana kan nombarsa babu suna. Kalaman soyayya ne masu ratsa zuciya wanda ban gushe ba har sai da na kai ƙarshen wasiƙar, ko da a ce zan iske sunan mai aiken, amman ina ban gani ba. A gaskiya saƙon ya yi matuƙar shigata, amma ko kaɗan na ƙi bin mai saƙon, ma'ana ban masa reply ba, ban kuma kira nombar da aka yi min saƙon ba. Haka aka ci gaba da yi min saƙo kala-kala, nau'i-nau'i na soyayya, ma'ana soyayya irin wacce ka sani ma'abota soyayya suna yi. Tun abin na ɓata min rai har ta kai ta kawo kullum sai na jira wannan lokaci na ƙarfe 8 na dare na karanta saƙon ko jikina zan ji daɗi, ma'ana dai soyayya ta fara shiga ta ta dalilin wannan saƙo. A haka ni ma har na fara maida masa da reply na kai, har ma na fara bibiyarsa ta hanyar kiransa. Wai duka ina yi ne da salo ina masa godiya. Daman masu karin magana suna cewa ramawa kura aniyarta. To fa ni fa shi nake yi, ina ta rama kura aniyarta. Duk da dai kasancewar ina bin hakan ne saboda gaskiya soyayyarsa Ta riga ta fara shiga ta. To haka dai soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu, ni da shi. Ya sanar min da sunansa, ko ka san sunan shi kuwa? Ke kuwa fa, kin sani? Sunansa Ahmad, da daɗin sunan da na fi ƙauna a koda yaushe, in ji shi. Ni ma haka na sanar masa da nawa, Nafisat, kamar yadda na ambata muku a baya. Kaf ƙawayena babu wacce bata san labarin Ahmad ba. Kai in taƙaice muku labari har izuwa kan ‘yan gidanmu, ma'ana dangina, babu wanda bai sani ba. Haka shi ma ta ɓangaren Ahmad, babu wanda bai san ni ba ta ɓangaren iyayensa, abokansa da ‘yan uwa da abokan arziki. Haka muka ci gaba da rayuwa da shi har ƙawayena suka ringa matsa min kan cewa burinsu kawai na haɗa su da shugana, ma'ana Ahmad ɗina. Ko ta waya ne, domin Ahmad bai cika zuwa guna ba saboda shi ba ɗan garin Abuja ba ne, shi asalinsa ɗan garin Kano ne. Bai cika zuwa inda nake ba sai a ƙarshen wata. To haka ƙawayena suka ci gaba da matsa min har dai wata rana, musamman babbar ƙawata, aminiyata Hasinat, na haɗa su da Ahmad. Suka gaisa, ƙarshe dai a haka ta samu ta haddace nambarsa, saboda a lokacin wayar da suke yi earpiece ne a kunnenta. Haka ta ci gaba da kiransa ba tare da na sani ba, ba ta gaya min ba, shi ma bai gaya min ba. Suka ci gaba da waya da kuma musayan kalaman soyayya a tsakaninsu. Ƙarshe dai abin da nake gudu shi ya zo ya afku, saboda tsorona a har kullum da ƙawa shi ne taima snatching, shi ya sa nake ƙin haɗa kowace ƙawata da saurayin da nake tare da shi. A yau dai ƙarshe Hasinat ta ci nasara a kaina, ta ƙwace min abin begena, farin cikina, nishaɗina, wanda yake sanya ni farin ciki a koda yaushe. Hakan ya sa Hasinat ban yi aune ba, kawai sai na ji Hasinat ta koma garin Kano da zama, ma'ana ta koma gurin mahaifiyarta, domin dama mahaifinta ne ke Abuja, mahaifiyarta kuma ke Kano, saboda sun rabu da mahaifinta tsawon shekaru da dama. Haka Hasinat ta koma gidan mahaifiyarta, ta ci gaba da soyayyarta ita da Ahmad ɗina. Kullum suna ganin juna, suna mararin juna, ni kuwa ina can an banni a gefe sai dai kira na lokaci bayan lokaci. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ƙarshe har Ahmad yakan iya wata ba tare da ya iya kirana ba. Hasinat kuwa gaba ɗaya sai ta zama kamar munafuka a tsakaninmu. Idan ta kira ni sai ta ce ina Ahmad. A can kuma idan suna tare sai a yi ta zance na, ana mini dariya. Ta ringa kushe ni da abubuwa da dama, wai ni na fiye laulayi da yawa, idan ma ya aure ni ba zan taɓa zama lafiya na tsawon sati ba, face kullum jigilata zuwa asibiti. Tam, in taƙaice muku labari, a yau dai Hasinat sun rabu da Ahmad, saboda Hasinat maiya kuɗi ce, babu abin da ta sa a gaba sama da ta ga saurayi yana tila mata dukiya ko in ce kuɗaɗe a hannunta. Shi kuma Ahmad mutum ne ba irin waɗannan ba, haka suka rabu da shi cikin rashin jin daɗi, ni kuwa sai ya fara ƙoƙarin dawowa gare ni. Mai sauraro, yanzu idan har na karɓi Ahmad, shin na kyauta wa kaina? Bacin ga irin abin da ya min na cin amana da shi da ƙawata? Na bar muku wannan, ku ya kamata ku bani shawara, domin ni kaina ya riga da ya kulle. Amma fa ba zan ɓoye muku ba, har yau, har gobe ina matuƙar ƙaunar Ahmad fiye da tunaninku. Shawararku kawai ita ce mafita a gare ni. Na gode.
Dole ne na baki lamba ɗaya, ke kaɗai na sa cikin zuciya. Rayuwa da ke kaɗai zan iya, ke kike saka ni yin kwarjini.
To, turƙa shi, ana dara ga dare yayi. Mai sauraro, ka ji fa yanda labarin namu na yau ya kasance. Ka ji cakwalkwalin cakwakiya. Wato mai sauraro fa ni fa yau fa kullum tunani na wai wace iriyar soyayya ake a rayuwar nan. Yau ka ji waccan kalar daban, gobe ka ji waccan kalar daban, gobe ka ji waccan cin amana daban, gobe ka kai ni fa kaina fa ya fara sarawa. Ban sani ba ko naka ya fara yi. Duk da dai dama soyayya ta gaji haka. Wataran Baƙa, baƙiƙirin, wataran fara, farasol, wataran ma zazzaƙa kamar zuma ko fiye da zuma. To akwai abin da ya fi zuma zaƙi ne? Ban sani ba. A nan zan bar ku masu sauraro, kuma muna tsimayin shawarwarinku akan wannan labari. Ni ne naku a har kullum Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari, wanda kuka fi sani da Mai Zance. Na ce na yi can.
Soyayyar ki ce ta ratsin jini.
Soyayyar ka ce ta ratsin.